Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan ana ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin sallah cikin ƙoshin lafiya. Labaran duniya ne yanzu za mu kawo muku kamar yadda muka saba, amma da farko ga muhimman kanin su. Dandazon jama'a sun fito nuna wa shugaba Buhari ƙauna yayin da yake takawa zuwa gida daga Idi. Albarkacin bikin sallah, gwamnan Kano ya yi wa mutane 13 da aka yankewa hukuncin kisa afuwa. 'Yan Boko Haram sun tare motoci sun karɓe abincin da za a raba wa 'yan gudun hijira a Borno. A labarin ƙetare kuwa, shugaban Ukraine ya sallami wasu jakadun ƙasar. Sai kuma a fagen tamola, inda Zaidu Sunusi ya bayyana yadda za a iya gane dillalan ƙwallon ƙafa na bogi. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Dubban al'ummar musulmi a cikin garin Jos ne wato suka bi sahun musulmai na duniya wajen gabatar da sallar Idi da safiyar ranar Asabar cikin walwala da lumana. Wakilanmu na tashar Unity TV da FM da suka zagaya masallatai daban-daban sun rawaito mana cewa hudubobin mafiya yawa daga cikin limaman sun fi mayar da hankali ne akan muhimmancin wato kaɗaita Allah tare da dagewa da addu'o'i cikin ƙanƙan da kai a gare shi domin samun mafita daga matsalolin da ke addabar ƙasar nan. Kazalika malaman sun buƙaci al'umma da su yi ƙoƙarin mallakar katin zaɓe na dindindin domin zaɓar shugabanni na gari da suka wato cancanta a babban zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. A babban masallacin Idi na garin Jos da ke unguwar Alika Zaure a nan birnin Jos ɗin jihar Filato, wakilin Rabiu Abdullahi ya rawaito mana babban limamin gari Sheikh Lawal Adam yana kira ga al'umma wajen siya amfani da falalar da ke tattare da wannan rana ta Idi wajen gabatar da addu'o'i. A masallacin Idi na tashar Bauchi kuwa, wakilin Haruna Umar ya rawaito mana cewa Imam Jafar Husaini ne ya jagoranci sallar Idin, inda kafin a tsayar da sallah shugaban majalisar malamai na ƙasa na ƙungiyar Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ƙungiyar malamai ta jami'o'i wato ASUU da su sasanta su janye yajin aiki da suke ciki, domin a cewar shi rashin janyewarsu ka iya jefa ƙasar nan cikin wani hali. A masallacin Idi na ƙofar gidan marigayi Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos kuwa, limamin da ya tsayar da sallar Idi Sheikh Isa Ibrahim Bawa mai shinkafa ya jaddada muhimmancin neman dacewar Allah shi kaɗai domin cin moriyar zaman duniya da na lahira, inda ya ƙara da bayyana muhimmancin dogaro ga Allah maimakon yi wa juna hassada a tsakanin musulmai. Al'ummar musulmi dai na bikin babbar sallah ne a duk ranar wato ranar 10 ga watan Zulhijja na kowace shekara ta musulunci a bisa koyarwar addinin musuluncin, inda darussan yanayin da ake ciki suka hada da na nuna sadaukarwa, ƙauna da kuma kai ziyara domin yauƙaƙa zumunci a tsakanin al'ummar musulmi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Asabar ya yi tattaki a ƙasa daga filin sallar Idi a Daura, jihar Katsina zuwa gidansa domin taya jama'a murnar babbar sallah. Babu shakka wannan ci gaba ya burge dandazon masoya shugaban ƙasan, inda suka riƙa ihu suna addu'o'i tare da yabo ga shugaban ƙasan. Hadimin shugaban ƙasa Buhari Sallau ne ya wallafa kyawawan hotunan tare da bidiyo a Instagram kai yadda dubban jama'a suka fito suna nuna soyayyarsu ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wani labarin kuma, masu yi wa ƙasa hidima sun kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidan shi da ke Daura. Sun kai ziyarar ne a daidai lokacin da shugaban ya je mahaifarsa Daura domin hutun babbar sallah.
A wani saƙo da shugaban ya wallafa a shafinsa na Twitter, shugaban ya gode wa masu yi wa ƙasa hidima bisa ayyuka da suka yi wa ƙasar nan. Shugaba Buhari ya gode wa masu yi wa ƙasa hidimar bisa gyaran rijiyoyin burtsatsai da suka yi a Daura da kuma horas da matasa da kuma wayar da kan jama'a kan batun lura da kiwon lafiya. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, wani sabon bincike ya nuna cewa mutane da ke yawan wato barbaɗa gishiri a cikin abincinsu na fuskantar barazanar mutuwa da wuri. Binciken wadda aka wallafa a mujallar European Heart da kuma ya ƙunshi mutane kusan rabin miliyan ya gano cewa mutanen da ke ƙara gishiri cikin abincinsu suna ƙara wa kansu kashi 28 na yiwuwar mutuwa da wuri. Har ila yau binciken ya bayyana cewa maza da suka kai shekaru 50 na ragewa kansu lokacin rayuwa a duniya ta hanyar ƙara gishiri a cikin abinci. Farfesa Lukui da ya jagoranci binciken a Amurka ya ce ko da ya rage wato yawan shan gishiri ma na iya haifar da wato fa'ida mai yawa ga lafiyar jikin mutum. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa fursunoni 90 afuwa cikin wato ciki har da wasu 13 da aka yankewa hukuncin kisa. Gwamnan ya aiwatar da hakan ne sakamakon bikin babbar sallar bana. A wata sanarwa da mai magana da yawun gidan gyara hali na Najeriya reshen jihar Kano, Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ya wato Ƙofar Nasarawa ya saka wa hannu, gwamnan ya baiwa mutane 77 diyar kuɗin da ake bin su domin fita daga gidan gyara halin. Haka kuma akwai mutane 13 da aka yanke wa hukuncin kisa a baya da halayensu aka gamsu da su, wadda hakan ya sa gwamnatin ko kuma gwamnan ya yi musu afuwa. Haka kuma akwai fursunoni uku da aka yanke wa hukuncin kisa da gwamnan ya yi musu afuwa aka mayar da hukuncinsu na ɗaurin rai da rai. Gwamna Ganduje ya kuma bai wa fursunonin shanu da raguna da shinkafa domin su ji daɗin babbar sallah. To a ɓangaren tsaro kuwa, wasu daga cikin mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun tare motoci ɗauke da wato kayan da za a raba wa marasa ƙarfi a Najeriya. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun daƙile kayan abincin da za a raba wa 'yan gudun hijira da mutanen da suka koma gidajensu da aka wato wargaza. Wannan mummunan abu ya auku ne a daren Juma'a a ƙauyen Layi a ƙaramar hukumar Mobbar ta jihar Borno. Wani jami'in ƙungiyar WFP ya shaida wa manema labarai cewa abincin da za a raba wa bayin Allah a garuruwan Abadam da Mobbar wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada ne 'yan ta'addan suka ɗauke. Wata majiya ta ce maharan sun zo ne a cikin motocin yaƙi guda uku, bayan an yi ta gwabzawa suka yi nasarar daƙile motoci huɗu suka kuma ɗauke kusan dukkanin abin da ke cikinsu. To a labarin ƙetare kuwa, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sallami wasu jakadun ƙasar daga mukamansu, ciki har da jakadan ƙasar Jamus. Mr. Zelensky bai bayar da dalilin korar ba, sai dai wasu lokuta jakadan na Ukraine a Berlin Andriy Melnyk yakan fito ya soki shugabannin siyasa na Jamus saboda yadda ake ganin sun gaza baiwa Ukraine goyon bayan soji yadda ya kamata. Wasu rahotanni na cewa watakila a naɗa shi a matsayin mataimakin ministan harkokin waje, wasu kuma na ganin kamar hakan da wuya kasancewa a baya-bayan nan ma'aikatarsa ta nesanta kanta daga wasu kalamai nashi masu janyo cece-kuce da ya yi waɗanda suka shafi shugaban Ukraine a lokacin yaƙin duniya na biyu. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya da ke yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto wasa Zaidu Sanusi ya bayyana hanyoyin da masu sha'awar ƙwallon ƙafa za su gane wato dillalan bogi. Zaidu Sanusi ya shaida wa tashar BBC Hausa cewa duk wani dillali zai nemi kuɗi a wajen mutum kafin ya bashi damar haɗuwa da turawa masu ƙungiyoyin ƙafa na bogi ne. Ya ce a lokacin da ya je Turai ko sisi bai da shi, Bature ne ya turo mishi duk takardun da ake buƙata, kuma ya tafi Turai domin a cewar shi Bature baya buƙatar kuɗin mutane. Zaidu ya ce ya taɓa fuskantar wariyar launin fata a ƙasar Portugal, amma bai damu ba saboda kuɗi ya je nema, kuma tunda yana aikinsa na kuɗi bai damu ba.
Ya ƙara da cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA tana ƙoƙari wajen hana wariyar launin fata. Tuni dai ɗan ƙwallon ƙafan ya fara jin yaren Portugal. Har wa yau ya kuma bayyana sha'awarsa na ganin matasa daga Najeriya suna ci gaba a fagen ƙwallon ƙafa. Zaidu ya ce yana farin ciki sosai da gudunmawar da yake baiwa ƙungiyarsa ta FC Porto, kuma yana burin ya sake cin wato kofi da yawa. A Najeriya kuwa, Zaidu ya ce yana da burin ganin ya ci wa ƙasar ƙwallaye da dama a nan gaba. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos, jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwa wannan labarai kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, ni Suleiman Hassan da na wato tace na kuma karanto nake mana fatan alkhairi, a ci gaba da bukukuwan wato sallah cikin ƙoshin lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.